بسم الله الرحمن الرحيم.
Ina ku kwana?
ومنها حب القرآن.
Yana daga soyayyar lazumtin wajabcin san Annabi sallama san Alqur'ani.
بكثرة تلاوته.
Ta hanyar yawaita maimaita karatun Alqur'ani.
والعمل به.
Da aiki da Qur'anin.
وتفهمه.
Da fahimtar ma'anar Qur'ani.
وعلامة حب السنة.
Yana daga alamomin son sunnar Annabi.
حب الآخرة.
Mutum ya dinga kwaɗayin lahira.
وبغض الدنيا.
Ya riƙa ƙin duniya, yana kyamatar duniya. Ba kullum kai zuciyarka ta hanyar naka a duniya ba. Kullum abin da zai ƙara maka nutsuwa da duniya shi kake nema, ba abin da zai ƙara maka wato kusaci da Allah da sa maka tsoron lahira ba.
إلا ما كان زادا إلى الآخرة.
An kaga ɗan abin da zai dame ka a duniya, sai abin da zai zama guziri ne kai da za ka tafi da shi lahira.
ومنها
Ashafaqatu. Yana daga lazumcin masoyin Annabi, abin da ake nema ya lazumce shi shine tausayin al'umma.
والرحمة.
Da jin kai.
على أمته.
A bisa al'umman manzon Allah. Irin yadda yanzu yanzu na mutum yana da harkar sa, da ya ga an yo kanta ja, sai ya rufe ido ya gudu da ke kara kuɗi. Da alama ce ta cewa babu san Annabi a tare da shi. In ko da san manzon Allah, to ya zama na najabi ne, ba na gaskiya ba ne. In yana san Annabi sallama, zai tausaya wa al'umman manzon Allah. Sanda ake cikin tsanani sai ya fito da kayan sa ya sauƙaƙa dan al'umma su amfana. Amma sanda ake cikin tsanani sannan yake ƙara kuntatawa al'umma, ai ba na manzo Allah ba ne sallallahu alaihi wasallam.
والنصح لهم.
Da kuma yin nasiha gare su.
والسعي في مصالحهم.
Da kai kawo a wajen gyara musu mu'amalolinsu da zamantakewarsu.
ودفع المضار عنهم.
Da kuma ƙoƙarin tumɓuke musu duk wani abu da zai cutar da su.
وإيثار فقرائهم.
Da kuma fifita talakawa bisa waɗanda suke mawadata.
في المجالسة.
A wajen zama.
وغيرها.
Da waninsa.
وحب الفقر.
Mutum ya ji yana sha'awar talauci.
نعم، إذ قال النبي صلى الله عليه
Domin mai ayyana sallama yana cewa ga wani mutum,
لرجل إن كنت تحبني
in dai kana ƙaunata,
فأعد للفقر.
Ka tana dawwa talauci jilbaban mayafi a gidanka. In dai da gaske kake ƙaunata, ka tanadi talauci shine mayafinka. Dan kaga ce kana so na, kullum abin da kake so shi zaka samu.
نعم، ومنها
Yana daga wajabcin abin da wanda ya ce yana son Annabi a gani a tare da shi
رعي حرمته.
shine kiyaye alfarman manzon Allah.
نعم، وتعظيمه.
Da girmama manzon Allah bayan wafatin manzon Allah.
نعم، كمن بين يديه.
Yadda za ka ji nauyin Annabi kamar yadda yana raye a halin rayuwarsa. In ka je Madina, ka je rauda ta sa, ka je gidan manzon Allah sallama, to ya zama na irin nutsuwar da za ka samu a ce Annabi ne a gurin. Amma ka je kana ta selfie, kana ta ɗaukar hoto, ga ka a gaban manzon Allah, na alamar cewa kana ganin, kana jin nauyin Annabi, kana ganin ga ka ga manzon Allah.
قال إبراهيم التجيبي.
Ibrahim Tujibi ya ce,
واجب على كل مؤمن.
Dole ne ga duk wani mummune sanda ya tuna Annabi
متى ذكره أو ذكره
inda ko aka ambaci Annabi a gunsa, Ya kaskantar da kai.
أن يخضع. ويخشع.
Ya nuna jin tsoron Allah.
ويسكن.
Ya nutsu.
من حركته.
Daga motsi ko juye-juye. Balantana yanzu ka ɗau waya kana chatting, ko kana ɗau waya kana kira, ko ana faɗa maka manzo Allah, amma tunaninka da wasanninka yana wani gurin.
ويأخذ في هيبته.
Sannan ka dinga halarto jin kurjinin Annabi waɗanda ake faɗa maka shi da girmamawa gare shi.
ما كان يأخذ به نفسه.
Irin yadda kake riƙewa Annabi sallama a kanka.
نعم.
Lau kana bai ne dai, kamar yadda za ka zamo kana tare da Annabi, ga ka ga manzo Allah, haka ake so ana faɗa maka Annabi karkaci.
نعم، ويتأدب بما أدبنا الله به.
Fi kaulihi, kuma mutum ya lazumci ladabin da Allah ya lazumta mana yin sa.
لا ترفعوا أصواتكم
Shi ne da Allah tabaraka ta'ala ce kada kuna tare da Annabi kuna daga murya sama da muryar manzon Allah.
ونحوه.
Da makamacin wannan.
ولما رفع أمير المؤمنين أبو جعفر
Sautahu fi masjid Rasulullah, sanda Abu Ja'far al-Mansur, halifan musulmai na wannan lokaci zamanin Imam Malik, ya shigo masallacin Annabi da niyyar ziyara, sai yake daga murya. Akwai wani yaron sa ana kira Rabi'a, sai yake daga murya ke cewa, "Ya Imam, ya Imam, ya Amirul Mu'minin, ja." Ka san dogarai. Imam Malik ko sabo kai da ya kalle shi yana karanta hadisin Jafar shi kuma ya tsaya a tsaye yana jira.
قال له مالك.
Sai Imam Malik ya ce da shi, kana Ayyuba Sakhtiyani.
كان أيوب السختياني.
Bara in gaya maka Abu Jafar, duk kasaitan nan taka da darajar ka da kake da ita, Abu Ayyuba Sakhtiyani ya kasance duk sanda aka kira sunan annabi a gabansa sai ya fashe da kuka.
إذا ذكر النبي صلى الله عليه وسلم بكى حتى أرحمه.
Sai mun jika, sai an ji tausayinsa saboda kukan da yake.
وقال حماد بن زيد:
Hammad bin Zaidin ya ce,
رفع الصوت عند قراءة حديثه
ɗaga murya yayin da ake karanta hadisan manzon Allah kamar ka ɗaga murya a gaban annabi ne.
كرفعه عنده. وكان مالك
Imam Maliku, Allah ya ji kansa, ya kasance
لا يحدث حديث رسول
baya ba da hadisin manzo sallallahu alaihi wasallama
إلا وهو على وضوء.
sai yana da alwala. Kamar kai za ka so makarantar nan ta alwaru, sai ka yi alwala sannan ka ɗauko littafin. Ba Qur'ani ba ne, ya taro sira annabi a cikinsa.
لا له.
Dan girmamawa fa ga annabi yake haka.
وإذا ذكر النبي صلى الله عليه وسلم
In ko Imam Maliku ya ji an ambaci sunan annabi, sai kamarsa ta canja kawai, sai buɗe kuma ba shi ba.
تغير له. وانحنى.
Ya duka.
حتى يصعب على جلسائه.
Ya tsoba ala jira sa'i har sai abin ya tsananta ga wanda suke zuwa da Imam Malik. Ya shiga takura, ya shiga takura, ya shiga damuwa.
وقيل له يوما
Sai aka ce da shi wata rana a irin wannan takura da tashin hankali da yake shiga, sai ya ce,
في ذلك فقال: رأيت محمد بن المنكدر.
Kai, don kun ga ina wannan abin za ku dinga mamaki, to ni na ga Muhammad bin al-Munkadir ma
لا تكاد تسأله عن حديث إلا
duk sanda ka tambaye shi hadisin annabi sai ya fashe da kuka kafin ya baka hadisin.
حتى ترحمه.
Har sai ka ji kansa, ka ji tausayinsa. Annabi zai faɗa amma yake wannan abu. Yanzu ko ana faɗin annabi ana akafa ba ne. Ko hello wal mai aiki cewa dai abubuwa dai wanda za a ga cewa babu nutsuwa a cikin su. Annabi ya fi gaban a yi haka.
ورأيت جعفر بن محمد.
Ya ce na ga Ja'far bin Muhammadin kuma
وكان كثير الدعابة.
shi mai yawan sakin fuska ne da wasa a kaci.
نعم. فإذا ذكر
Wata basumi da murmushi, amma da zarar an ambaci sunan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama shikenan sai kalarsa ta canja, yanzu nan sai ya canja.
لا يحدث
Illa ala taharat, kuma baya ba da hadisin annabi sai yayi addu'a, sai yayi tsarki ya
كان عبد الرحمن
bin al-Qasim, Abdurrahman dan Qasim, Allah ya kare da gare shi, ya faɗa
إذا ذكر النبي صلى الله عليه وسلم
duk sanda aka ambaci sunan annabi a gabansa, to shi ma kamar sa canjawa take.
حتى كأنه نزق منه الدم.
Kai ka ce gaba ɗaya jinin jikinsa aka tsotse masa, sai ya kawo babu jiki a cikin san ana faɗin annabi.
جف لسانه.
Harshensa sai miyan ya ɗauke daga bakinsa haibatan ya rasulillah, dan kwarjinin manzon Allah, dan kwarjinin manzon Allah.
وإذا ذكر النبي عند عامر بن عبد الله
Amir bin Abdullahi da zarar ya ji an kira sunan manzon Allah, shi ma sai fashe da kuka.
بكى حتى لا يبقى في عينيه دموع.
Kukan da yake yi sai ya zama na gaba ɗaya idonsa ya ɗauke, babu ma hawayen, hawayen ya kafe.
قال مالك: ورأيت الزهري.
Imam Malik ya ce, na ga Ibn Shihab Zuhuri.
وكان أقرب الناس.
Ya kasance mafi kusacin mutane da ni.
نعم. فإذا ذكر النبي صلى الله عليه وسلم عنده
Duk sanda ya ji an kira sunan manzon Allah,
وكأنه ما عرفك ولا عرفته.
Da ya ji ana faɗin manzon Allah sai ya koma kawai bai san kawai ka san shi ba. Shi yanzu ta annabi yake, ya manta da kai, bai gane ka ba, bai tuna ka ba, sai an gama shagalin manzon Allah sannan sai ya gane ashe da wane yake. Kalma masoya na annabi, ka ji na gaskiya.
وكان صفوان بن سليم
Safwan bin Sulaimin ya kasance da zarar ya ji an ambaci sunan annabi sai ya fashe da kuka har sai mutane sun tashi sun bar shi.
إذا ذكر عنده حتى يقوم الناس ويتركونه.
Sai sun tashi sun ƙyale shi saboda kuka sun faɗa masa wanda Allah.
قال عبد الله بن
Abdullahi bin Mubarak ya ce, ina zaune a wajen Imamu Maliku yana faɗin wani hadisi,
كنت عند مالك وهو يحدث ولدغته أقرب 16 مرة.
Sai kunama ta shiga rigar Imam Maliku ko wandonsa ta sare shi su 17 ko su 16.
وهو يتغير لونه.
Kawai sai aka Imam Maliku lokacin sai a fuskarsa tana canjawa, tana komawa asfaru, fatsi fatsi.
نعم. ويقطع حديثا.
Wala
ولا يقطع حديثا.
Amma tare da haka Imam Maliku ko gezau ko gyara zama bai ba ko motsi bai ware a ce ya daina karanta hadisin annabi.
Kai ko yanzu nan ko wanda ake sauke maka in wani abu ya zo ajin wadda za su maka fita. To
Yara
to kaji ba.
Da daddare ana sayi.
To ai yara ka ce, amma dai manya.
Manyan mawalar
Ai manya, Allah na tuwa ana karatun hadisin annabi, menene zai zo ya birkita mutum? Amma dai yaro dama in yayi wannan ai ba za a yi mamaki, amma dai kai da ka san girman manzo Allah, kana riƙe da littafin Sahih Muslim, a ce ga wani abu ka tashi ka gudu kai. To Allah ya ka dangare.
فلما تفرق المجلس.
Da majalisin ya tarwatsa, Imam Maliku almajirai suka tashi.
سألته عنه.
Abdullahi bin Mubarak ce sai na zo na tambayi Imam Maliku.
فأخبرني به.
Wai me ya faru ne ma Imamu, na ga sai gumi kake, na ga hankalinka duk a tashi yau ana hadisi, me ya same ka? Sai ya ce
فقال صبرت إجلالا لحديث رسول
ce wallahi haƙuri ne. Sai ya tashi tsaye, yana tashi yana karkadewa, sai ga ta katuwar kunama. Ya ce su 16 ta harbe ni. Ya ce haƙuri ne don girmamawa ga manzo Allah.
لإعظامه.
Kamantawa ba ake, eh, kamantawa ake yi sanda abin ya aralo maka, sai ka halarto da girman manzon Allah, shikenan sai bala'in ya ɗauki. Yana daga girmamawa ga manzo sallama shine girmama duk wani abu da annabi ya gan shi da guraren da manzo Allah ya zauna a Makka ne ko Madina.
وأماكن من مكة والمدينة. وإذا كان مالك
Sai da haka ne ma Imamu Maliku kaga a Madina
لا يركب بالمدينة.
Dabbati baya taɓa hawa dabba a Madinar annabi. Duk inda zai je a Madina da kafa yake zuwa. Bai yadda ya hau babur mota ba, bai yadda ya hau keke ba, bai yadda ya hau doki, bai yadda ya hau rakumi ba. Imamu Maliku da kafarsa yake yawo a Madina.
وكان يقول:
Yana cewa wai me yasa baya hawa dabba? Yace ina jin kunyar Ubangiji
من أن أطأ تربة فيها رسول الله
in taka ƙasar da annabi yake takawa da kofatan doki, in ba zan iya ba. Domin an bashi ma har gaban annabi zai je da kakanni na ruwansa. To shi ba ma inda annabin yake ba, kewayen Madina, haramin Madina ma baya iya hawan dabba, saboda bai ya ce bai dace in hau da kofatan doki in hau ƙasar da annabi yake kanta a cikin ta ba. Kai ka haɗa bai soyayya ka da wa'annan mutane. Ko yanzu ka ce ba za ka yi yawo da takalmi ba, amma in ka taka mabul din zai ka ji kwakwalwa ka kamar ta fashe saboda zafi. Amma ba shi Imam Malik ka duba a wancan lokacin nasu, zafi in ka taka ai ga tafin kafa ka zai ka ji kwakwalwa ka tana nema da aka ce ƙwaƙwalwa ta tafarfasa a ranar alkiyama, ai sai ka je maka kowace kana takawa za ka riƙa jin ta a ƙwaƙwalwa ka. Haka yake.
من تنبيهه صلى الله
Yana daga girmamawa ga manzo sallama
عليه وسلم
biyayya da nagarta ga iyalin gidan manzon Allah da zuriyar manzon Allah da uwayen mu mu'minai da girmama su.
وأمهات وقال عليه أنشدكم الله
Alaihi sallama ya ce ina haɗa ku da Allah a cikin iyalin iyana.
في أهل بيتي. وقد أدخل الحسن والحسين
Hakika Annabi sallama wata rana ya shigar da Hassan da Husaini wa Fatima da Fatima da Aliyan a cikin bargonsa, sai ya lulluɓe su su huɗu, har shi su biyar. Sai ya ce
اللهم هؤلاء أهل بيتي.
Ya Ubangiji, wayannan su ne iyalin gidana.
إنما يريد الله ليذهب عنكم
Hakika kadai Allah yana nufin ya tafiyar da najasa a tare da ku iyalin gidan Annabi, kuma ya tsarkake ku tsarkakewa.
وقال معروف
Ya ce ma'arifatu ali Muhammadin, kaga sanin iyalin gidan manzon Allah wallahi kuɓuta ce daga wuta.
براءة من النار.
Mutum ya san darajar iyalin gidan Annabi to ya kuɓuta daga cin wuta.
وقال العلماء أي معرفة مكانهم.
Malamai suna cewa Ai sanin matsayinsu a gurin manzon Allah
نعم، ورأي
da kiyaye haƙƙin iyalin Annabi da dangin manzon Allah wa da alfarmarsu saboda darajar manzon Allah.
بسببه. وقال عليه
Manzon Allah sallama yana faɗa fa'aliyun maulahu, duk wanda ni majibincin sa ne to Ali ma majibincin sa ne.
من كنت مولاه اللهم
Allahumma wali man walahu, Allah ka so wanda ya so Ali, ka ki wanda ya ki Ali.
وآل من آل. وقال فيه
Manzo Allah ya faɗa a cikin haƙƙin Sayyidina Ali
لا يحبكم إلا مؤمن
ba wanda yake ƙauna ku sai mummuni,
ولا يبغضك إلا منافق.
ba wanda zai ki ka Ali sai munafiki.
وقال في عمه
Ya faɗa a matsayin amminsa Abbasu duk wanda ya cuci wan mahaifina amina ni ya cuta, in ji Annabi.
من آذى عني فقد آذاني. ودعاه
Ya kirawo Abbasu da 'ya'yan nasa, sai ya haɗa su bi wala'ati, sai ya lulluɓe su da bargonsa, shi ma nan ya ce iyalin gidansa ne.
وأولاده وجمعهم وجللهم وقال: اللهم هؤلاء أهل بيتي.
Ya ce: Allah, waɗannan su ne iyalin gidana.
فاسترهم من النار.
Ka suturta su daga wuta irin suturan nan da na lulluɓe su da bargo.
فأمنت
Asukufatul babi, dandamalin ƙofar ɗakin gidan Annabi sai dinga cewa amin.
وحوائط الزيت.
Bangon gidan da sauran guri sai dinga amsa, Annabi yana amin amin.
قال عليه السلام:
Annabi sallama yana cewa:
أصحابي.
Hakika Allah tabaraka ta'ala ya zaɓi sahabbai na a duk sauran halitta gaba ɗaya, banda manzanni da annabawa, su kaɗai suka ba sahabbai na daraja.
واختار لي منهم أربعة.
Ya zaɓa min guda huɗu a cikin su: Abubakar da Sayyidina Umar da Sayyidina Usmana da Sayyidina Ali.
أبا بكر.
Duk cikin sahabbai na ba ni da kamar wa'annan.
وجعلهم خير أصحابي.
Kuma sai ya sanya su ne mafiya alherin sahabbai na.
في أصحابي كلهم خير.
Amma ba dukkan sahabbai na nagartattu ne, inji Annabi, ya ba su taskiya. Annabi ya ce:
من حفظني في أصحابي.
Hafazani, wanda ya kiyaye na cikin sahabbai na.
ورد علي.
Warada alayya alhauza, to zai zo ya same ni a tafkin alkausara ta.
ومن لم يحفظني.
Wanda ko ya tozarta ni a cikin sahabbai na, bai kiyaye ni ba, wallahi ba zai sha mun tafkin alkausara ta ba.
لم يرد علي الحوض.
Ashe in kana kin ɗaya daga cikin sabon Annabi ba ka sha alkausara ba. In ko sha alkausara ba za ka je aljanna ba. Kinaya, makiyin sahabbin Annabi zai je aljanna ba.
انتهى.
Abin da aka ciro a nan ya ƙare.
واجب على كل مسلم.
Shi Abdullahi yake tilas ɗin duk wani musulmi ya girmama sahabban Annabi, ya koyi da su,
توقيرهم. والاقتداء بهم. وحسن الثناء عليهم.
ya matsanta ma kansa kyautata yabo gare su, da kame duk wani abu da ya faru a tsakaninsu.
والإمساك عما شجر بينهم. والإضراب وعن أخبار المؤلفين.
Warrahina, da kau da kai daga labaran da masu tarihi sukan ba da, da jahilan marawaita hadisi masu sukar wanda daga cikin sahabbai.
وجهلة الرواة. نعم، والالتماس له فيما نقل عنه.
A yi iya ƙoƙarin yadda za a nemo musu uzuri a cikin duk abin da ya faru cikin sahabbai, waƙi ta Siffin, waƙi ta Jamalin, a nemo musu wato uzuri.
مما كان بينهم من الفتن.
Daga irin abin da ya faru cikin sahabbai na daga fitina.
أحسن التاويلات.
Shine a samu kyakkyawan fassara.
والأولى الكف عن
Abin da ya fi kan ma a shiga kutsa cikin labarin wannan abin da ya faru a cikin wannan yakokin, don wani sai ya ji cewa wani bai kyauta ba.
في ذكر
Hasanatin fi zalika, ko a cikin wannan, bi zikri hasanatin, da ambatan kyawawan ayyukansu.
والسكوت عما وراء ذلك.
Yin shiru kuwa daga duk abin da ba alherin sahabi za a faɗa ba shi ya fi.
ذلك.
Allah ka azurta mu da faɗin alherin sahabban manzo Allah.
وأماتنا على
Wa a'anana, ka taimake mu, alahu bihim, a bisa soyayyar da muke musu, wal iktida'u bihim, da koyi da su. Amin ya rabbal alamin. Allah ka ba mu haka, Allah ka ba mu haka saboda manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق ولا هادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره.